Wata sabuwa yanzu-yanzu wasu 'yan ƙasan Nijar sun aika zazzafan saƙo bayan zuwan minista na Nijar zuwa wannan ƙasar Libya, wanda kuma bayan zuwansa ne lalle waɗannan 'yan ƙasan Nijar suka ga da dama wasu sun fito sun yi wasu abubuwa wanda ba su dace ba, wanda kamar yadda ɗaya daga cikin waɗannan 'yan ƙasar Nijar ya bayyana cewa lalle bai kamata a ce 'yan ƙasar Nijar sun yi irin waɗannan abubuwan ba, inda ya ce wasu a ƙarshe har da faɗa suka yi. Ko da wani lokaci ita dai wannan ƙasar Libya dama an riga an santa, ƙasa ce wanda 'yan ƙasashe daban-daban suke shiga wannan ƙasa domin su je harkan cirani, wasu kuma a'a sukan je zama ne ma na musamman a ƙasar, tunda za ka samu wasu sun kwashe sama da shekaru 20 a wannan ƙasa. To amma babban matsalan shine duk lokacin da rashin mutunci ya taso irin haka, kana zaman zamanka lafiya, jami'an tsaro za su zo su tattara ka, a kama ka, wani lokaci a kai ka gidan yari a ɓoye ka, wani lokaci kuma a'a a tattara ka da ƙarfin tsiya a ɗora ka a jirgin sama a bar ƙasar da kai. Duk irin haka tana faruwa. To sai dai wannan karan kuna ganin irin abubuwan da suka dinga faruwa, inda aka ci gaba da wulaƙanta mutanenmu 'yan Nijar da 'yan Najeriya da kuma 'yan sauran ƙasashen waje wanda suke zaune a wannan ƙasa. To sai dai ɗaya daga cikin 'yan ƙasar Nijar ya fito ya ba da shawara, inda ya nuna cewa lallai irin waɗannan abubuwan da suka faru a ƙasar Libya shine kamar yadda ake cewa lallai 'yan Nijar su tashi su bar wannan ƙasa, inda ya ce lallai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya ce tun kafin su su fara zuwa wannan ƙasa, lallai iyayensu sun zo wannan ƙasa, kuma da dama su ma sun yi ƙudurin cewar saboda irin wannan wulakancin da ake mutanenmu, lalle idan sun bar wannan ƙasa ba za su ƙara dawowa ba. Inda shi kanshi wanda za mu samu ku faifan bidiyon sa a halin yanzu, shi kanshi ya ce har rantsuwa ya yi kira da cewar ba zai ƙara shiga wannan ƙasa ta Libya ba. To amma saboda irin abubuwan da yake gani na dole, wanda in ya zauna ƙasar Nijar bai da wani takamaiman sana'a da zai yi, to dole ce ta sa shi kanshi yanzu kuma tashi ya koma ƙasar Libya. Abin da zai baka haushi shine wannan ƙabilancin da ake fama da shi a ko ina shine zaka ga dole kai ba za ka iya rayuwa a garin ku ba sai ka je garin wasu, wani kuma dole sai ya je garin ku. Domin abin da mutane ya kamata su gane shine ko da wani lokaci zaka ga a kowane gari zaka ga akwai abin da suke da shi, wancan garin ba su da shi. To kaga kuma dole kai ka tashi ka baro wancan gari domin zuwa wannan gari ka nemi wannan abu. To amma kuma wannan ƙabilancin yanzu shi ke damun mu. Ko babban matsalar da muke ciki shine musamman a wa'innan ƙasashen namu shine matsala na rashin tsaro. Yanzu duk inda ka je, kai ka je da zumman za ka yi wani kasuwanci ne ko kuma wata ziyara ta kai ka, amma da zarar an ga cewar kai baƙo ne, a ƙarshe za ka ga jama'a sun fara maka wani gani gani. Wani lokaci ma idan da jami'an tsaro a kusa, kana ji gana gani kawai sai a kama ka a matsayin ɗan ta'adda. Misali, ku diba ku gani abin da ya faru a kwanakin baya, mutanenmu 'yan Najeriya suka tafi ƙasar Nijar domin cirani, amma kuna gani saboda fama da ake da matsala na rashin tsaro, a ƙarshe kuna gani mutanen nan duka a wannan lokaci aka kama su. Wannan kuma a ƙarshe 'yan Najeriya irin su Garba Mai Dawa suka fito suka dinga surutu a kafafen sada zumunta cewar lalle wa'annan mutane da aka kama su ba daidai ne ba, suka dinga magana cewar lalle ba 'yan ta'adda ne ba, kuma ko lokacin da aka kama su lalle ba an ce 'yan ta'adda ne ba, domin dai an kama su ne ana zargi, wanda kuma a ƙarshe da aka yi bincike aka tabbatar da cewar lalle su 'yan cirani ne aka sike su. Wanda kowa san cewar akwai 'yan gudun hijira wanda suke 'yan ƙasar Nijar suna nan Najeriya, akwai kuma 'yan Najeriya lalle suna ƙasar Nijar, tunda wannan matsala na rashin tsaro da ake fama da shi a kowace ƙasa lalle suna fama da shi, sai dai wata ƙasar tafi wata ƙasar. Musamman mu yanzu ƙasar mu Najeriya, yanzu samun wata ƙasa wadda za ka ga ta fita matsala na rashin tsaro lallai za ka ga yana da matuƙar wahala, domin mu yanzu rashin tsaro a Najeriya ya riga ya yawa. Domin idan ka shiga kafafen sada zumunta za ka ga duk 'yan Najeriya abin da suke fitowa suke kokonta kenan, wannan matsala na rashin tsaro. To amma kuma ba abin da zai baka haushi, za ka ga wasu duk irin wannan matsalar da muke ciki za ka ga babu ruwansu, ko da wani lokaci suna fitowa ne suna tallar ɗan takarar da suka ga ya musu, ko kuma wasu ma za ka kai tsaye suna tallar shugaban ƙasar Najeriya ne Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma da dama su za ka ga 'yan arewacin Najeriya ne. Wasu ma za ka ga yankin da suke ma ya daga cikin yankunan da wannan matsalar tsaro ta fi ba, musamman yanzu kamar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Kowa san cewar jihar Katsina tana daga cikin jihohi na arewacin Najeriya wanda 'yan bindigar nan lallai suka sa ta gaba, suka kuma takura mata 100%. Amma kuna gani yanzu shine gaba gaba duk Najeriya, babu wanda yake gaba da shi wajen tallar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Sannan sai Lawal Ahmad, shi ma ɗan jihar Katsina ne. Kuna gani kwanan nan ma dan wani ya fito ya ga mai gaskiya akan cewa irin wa'annan abubuwan da suke yi gaskiya bai kamata ba, domin babu yadda za a yi yanzu ana kashe jama'a kuma su su fito su dinga nuna cewa lallai akwai tsaro. Kuna ganin yadda Lawal Ahmad ya fusata, ya kira waya ya dinga zagin wannan matashi kawai idan ya fito ya ga mai gaskiya. Saboda yanzu mutanen mu kwata-kwata haka suke, duk wanda zai ga musu gaskiya sukan ɗauke shi lallai abokin gaban su ne. Amma yanzu ka kaddara shi kanshi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito kwanan nan, kuna gani ya magana cewar wannan matsala na rashin tsaro da ake fama da ita har mahaifiyar shi an sace. To amma kuma saboda kin gaskiya, amma kuma har yanzu hankalinsa kwata-kwata bai karkato a wajen mutanen arewacin Najeriya ba. A'a, har yanzu yana nan akan bakansa, yana yin abin da ya ga dama, abin da ya kamata yi. Har yanzu mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ba shi ne ke ba, wanda kuma ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, an sha gaya masa ya fito ya kira ga waɗannan shugabanni lalle arewacin Najeriya babu tsaro. Amma kuma ko da sau ɗaya ko ya bidiyo, har yanzu bai taɓa fitowa ya faɗa a waƙarsa ba, bai taɓa fitowa ya yi bidiyo a kafafen sada zumunta ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma, barkamu da wannan lokacin mai albarka. Ina yi madokakin al'umman musulmai gabaki ɗaya fatan alkhairi. Ina roƙon ku da ku yi haƙuri na sauraron wanga bidiyo. A cikin su nake so in yi muku detail ɗin abin da ya faru le 15 zuwa le 16 na tarben Premier Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Abu na farko nake so in faro muku da shi, 'yan uwana 'yan Nijar gabaki ɗaya. Abin da ya faru tun daga matar, ma'ana filin jirgi, zoke yau da muka yi zama da shi, da akasin da aka samu ko da daidai inda aka yi. Abu na farko shine a filin jirgi ɗaya daga cikin ma'aikatanmu ya mana adalci, ya tara mu, ya gaya mana cewa gaskiya image inda muka ba da a filin jirgi, to da shi ne za a jije mu, da shi ne za a tarbe mu, a yi zama da mu. In au mu gyara, in au mu bata, daga can za a tsara komai yadda za a yi tahiyar da mu. Abu na ɗaya shine, ‘yan uwa, mu gaya ma kanmu gaskiya. Gaskiya ɗaya ce, daga kinta sai ɓata. Wanga karo shugabanni wallahi sun hita hakkinmu, kuma ina da dalilai na na ganin wa'annan maganganun. Na farko, ɗaya daga cikin ma'aikatanmu ya ce muna a cikin shirye-shiryen da ake yi, idan Premier Minister ya gama a tarukan shi da ya zo ya yi, za a nemi babban wuri, babban sala wanda za a zauna da 'yan Nijar domin sauraren kokensu. Amma kuma fa image ɗin da muka ba da a filin jirgi, da shi ne za a jishe mu. 'Yan uwa, a cikin adalcin da nake so in yi, Allah ya bani ikon yin shi. Tun filin jirgi muka fara nuna halinmu na 'yan Nijar, na kowa gaba-gaba yake yi a ce shine ya sara abu kaza, shine ya yi kaza. Muka bi muka ƙi yin bin tsari wanda za mu fidda image mai kyau. Idan aka tsaida mutum wuri ɗaya, kafin wanda ya tsaida shi dawo, ya nemi wuri wanda shi a ra'ayin shi ya ga cewa ya fi mai inda aka tsaida shi. Taron a lokacin da ake wannan tsarin, Allah yana gani, da yin ɗan uwana Al'amin muka koma gehe muka yi tsayin mu, sai da aka ƙara tsara komi, suka ƙara rigimar su. Sannan lokacin da Prime Minister ya sauko, sai muka shiga layi. Mun hito daga can muka watse. Yau le 16, ko in ce le 16 6 mois 2026, aka ce mana tun jiya ma, aka ce mana kushe da yadda za a tsara abun, za a kira ku a cikin daren nan a gaya muku wani irin tsari aka yi domin ku shiryo kanku ku zo a matsayin ku na a 'yan gwagwarmaya waɗanda suke magana akan Nijar. Muka watsu wajajen 0R zuwa ƙarfe dai aka kira mu, aka mana adalci, aka ce zaman yadda aka shirya shi shine kowane ƙungiya, kowane équipe za a zabo al'umma waɗanda za su magana domin al'umma, saboda wurin da aka kama ya yi karanci.
Al'umma, daga nan na fara cewa lalle ga image inda aka yi shishin mu da shi shine mun ƙi bin tsari. Amma ɗaya daga cikin adalcin da shugabanni, ko in ce na Haut Conseil, suka yi muna tare da su ambassade su gabaki ɗaya, suka ce muna mu masu magana akan Nijar mu zabo mutum bakwai zuwa takwas insha Allahu, ko in ce shidda zuwa bakwai, duka dai in aka zo za a neman muna wuri mu yi magana ga a bakin 'yan ƙasa yadda muka san kanmu, yadda aka ci mana an gwagwarmaya, za mu yi magana a maimakon 'yan ƙasar Nijar. Su kuma ƙungiyoyin su suma aka zabo haka su ma ɗaiɗaiku, mambar mambar, saboda aka ce salle inda aka kama ba zai wuce wataƙila ya shiga ya ɗauki mutum 50 sama da haka kaɗan. Al'umma, da muka je, bari mu gaya muku gaskiya, wanga wurin shugabannin sun hita hakkinmu, saboda tun wajen shirye-shirye aka ba mu wa'annan mambar inda za su yi magana, mambar za su yi representant mu a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya waɗanda suke magana a ƙasar Nijar. Da muka shiga wajen salle inda za a yi magana, sai aka ɗauki sunayenmu. Da muka zo, da aka ɗauki sunayenmu, aka ce idan za a shiga salle za a kira waɗanda za su yi magana su yi magana a kowane équipe. Al'umma, sai abin ya zo cewa tun nan cikin salle hotel fa, wuri mai girma wanda ake aje manyan mutane, kafin mai girma prime minister ya so, aka fara rigima. Muka nuna halin, muka nuna image ɗinmu na 'yan Nijar, muka nuna shi, muka fara rigima. Bancin wannan rigima ta ida, ana cikin discours, premier minister yana zamne da mu, aka ƙara aka maimaita nuna image ɗinmu na 'yan Nijar. Nan ma sai da aka yi rigima a gaban premier minister. Wannan wuri mun watsar da mutuncinmu, mun watsar da mutuncinmu gaban al'umma, gaban shugabanninmu da suka zo ziyara ɗanmu. Dukan mun nuna musu wane ne, mun watsar da mutuncinmu, mun nuna musu musu wane ne, kuma sun gani. Ka kama da shugabanni waɗanda suka gayyace mu, ka kama da mu da aka gayyata, mu duka mu sai da muka nuna image ɗinmu yadda muke a cikinmu nan. Da aka wace wurin nan, an yi abubuwan da ba su kamata ba. Sannan a ɓangaren magabatanmu, inda suka yi kuskure shine taron, tunda 'yan ƙasa ya kamata a zauna da su, da tun wajen tsara taron shi ma ba a yi adalci ba. Rashin adalcin da ba a yi ba shine
To yanzu lokaci ne na mu fito mu gaya ma junanmu gaskiya, tunda mun gane, kowa ya gane yanzu akwai mutanen da ba sa ƙaunar ka, ba sa ƙaunar mu gabaki ɗaya, ba sa ƙaunata. Ita ce magana. Mu fito mu faɗi ma kanmu gaskiya. Bari in gaya muku, akwai wasu maganganu da nake gana a TikTok suna yau ko a live ko a menene, na cewa duk wani ɗan Nijar miskini ne kai, a'a hatta kake aikin wata kake, ka samu kuɗinka ka taya ka bar ƙasar nan. Bari in gaya muku, mafita ɗaya ce kawai, ita ce ka nemi kuɗi. In ka je gida ka yi takardunka, in dawowa kake ka dawo. In kuma a nan kake, ka sa gida a turo maka takardunka, ka je ka ajiye dossier ka na fasfor, ka samu damar zama a cikin ƙasa cikin walwala. Ita ce kawai magana. Amma bari in gaya muku, na rantsi da Allah, Libi ba za ta taɓa zama babu ɗan Nijar ba, ba za ta taɓa zama ba. Wannan uwace-uwacen da muke yi, wannan yaƙin da muke na musamman makamin inci, na rantsi da Allah, wani in ka tambaya uwaye, wani wanda uwayen shi suka zo Libi, in ka tambaya ya ko a gurin baban shi ne ya ji tarihi, tun ubannin suna haka suke neman su bar wannan ƙasar, su bar wannan ƙasar. Gashi yau har ta kai su sun je sun aihuwa, kuma ɗiyansu suna lebura. Kai, barin ga muku, ko ni kaina nan 2013 a cikin ƙasar nan nake, 2017 na 17 ko 16 ne na taya ta gida. Na taya ta gida, ni karan kaina nan da na ta gida cewa ne wallahi ba zan taɓa dawowa ƙasar nan ba, ba zan taɓa dawowa ba na ce. Kuma na je, gashi dukkan shekara ta 4 ce a gida ko nawa ce, sai Allah gashi ya maido ni. 4 ce ko 5 ce, ni na mace ko nawa ce, sai Allah gashi ya maido ni. Kuma ni wallahi har rantsuwa ne ce ƙasar nan in na te bana dawowa. Kenan don haka wannan magana ta cewa duk wani ɗan Nijar ya tattara ya bar ƙasar ne bar wannan, babu ita, babu ita. Magana Allah, magana gaskiya. Abin da zan ga ma shawara ita ɗaya ce: kuɗin da ka samu, in kaga ka kusa ta yi gida, saura maka wata 2, 3, dossier na fasfor ma kaka kai safara ka aje.
Ka tattara kuɗinka ka tayya ka gida. In ka tai gida, ka je ka ajiye dusan ka na fasurkin ka. Fasurkin ka in ta hutu a gida, in aljuhunka ma ka sa ta ko ka ba direba ya riƙe maka. In dawowa kake, in ka dawo nan, ka je ka nemi iƙama, a maka iƙama da komai, kai zaman ka a cikin ƙasa. Ita ce ko magana abin da nake so. Amma wallahi wannan harka da wannan maganganun da nake ji cewa na ku tattara ku bar ƙasar nan gaba ɗaya, Libya barin ga wala ba ta taɓa zama babu ɗan Nijar. Uwayenmu, yayinmu da suka bar zawa Libya nan sama da shekara 10 duk sun yi wannan abubuwa. Wani in abun ka tambaye shi ne, wallahi ma'aikin shi ya bashi shawara, ya bashi labarin cewa mu da muke samari, mu ma mun da muka zo Libya mun ce ba ma ƙara taɓa dawowa ba. Yau gashi ƙariya da ƙarau ɗiyan shi suka dawo. Waɗi ma kanmu gaskiya kawai ɗan Nijar, mu faɗi ma kanmu gaskiya, ko ka tsaya ka nemi kuɗi. Masu bin mata su rabu da bin mata, masu shaye-shaye dan Allah ku rabu da shaye-shaye. Wannan mata da kake zuwa kana bin yarinya kana bata kuɗi, na rantsi da Allah ma ko yarinya a gidansu in abin ta faɗi maka gaskiya ne, na rantsi da Allah ita gare ta imara take gina, ko kuma in bata gina imara ma ta sayi kararruka a cikin gari, a cikin bariki. Kai kana nan ta barka, he dan buka kai dan buroban wuni, ka zo da dare ka ɗauki kuɗin ka bata. Kai yanzu in ba tsotsi ba da ɓacin da wata kaddara, ni nake zuwa in ɗauki kuɗin ba yarinya. Amma Qur'an to Allah Ubangiji dai shirye muku baki din. Amma wannan ita ce shawara. Akwai bidiyo ta biyu da zan yi yanzu insha Allah, partager la direct. Allah Ubangiji dai ya samu dace. Amma ka nemi kuɗi malam, in ka nemi kuɗi, in ka kama sana'a ka kai zaman ka. In baka da sana'a, in ka je in kana marmarin gobe ka dawo Libya, ba mai hana ba, babu da zai ce maka yau zata rabu da ɗan Nijar. Ka tayi da kuɗinka, ka je ka nemi takardunka, ka yi cukan takardu ka dawo. In zawowa kake, ka yi aikin kalamun lahiya. Amma wannan magana ta cewa mu bar ƙasa gaba ɗaya, wallahi Libya ba ta taɓa zama babu ɗan Nijar. Barin ga muku gaskiya, ba ta taɓa zama. Ko solution mu yi yadda zan yi mu samu ƴan uwanmu da aka kama a sake su, su wa'inda mu wa'inda muke wajen, mu yi yadda zan yi solution ta zo mu riƙa samun takardu a cikin lokaci. Kawai ita ce magana, ita ce ko magana. Eh.
Jama'a, kun ji irin shawarwarin da wa'innan 'yan ƙasan Nijar suka ba da, kuma maganganu ne suka yi na gaskiya, wanda kuma kamar yadda ɗaya daga cikinsu ya faɗi cewar lalle in za ka zauna wannan ƙasa ka tabbatar an maka takarda, domin ko da wani lokaci ita gwamnati lalle tana son duk abin da za ka yi lalle ka cika ƙa'ida. Kuma ko a ƙasarka da ka sani, idan baka bi ƙa'ida ba, to lalle fa su fa jami'an tsaro ba za su taɓa ƙyale ka ba, dole za su kama ka su hukunta ka. Amma idan ka bi ƙa'ida a duk inda kake, za ka ga ka zauna lafiya. Duk da dai wani lokaci shi talaka dama rayuwarsa sai haƙuri, domin za ka ga dubban ƙa'idar ka, duk taka tsantsan ɗinka, tunda kai talaka ne, za ka ga a ko'ina ana ɗaukar ka ba komai ba. Wanda kuma ko da lokaci su wa'annan shugabannin namu da masu kuɗi, mu talakawa da bazar mu suke ba, da bazar mu suke rawa, domin za ka ga in aikin gwamnati ne za a ɗauka, mu dai talakawa mu ne za mu yi wannan aikin, musamman ƙananan aiki na wahala mu ake sawa. In kuma aiki ne za ka ga na tuƙin mota ko wani abu da ya shafi wannan na gidan masu kuɗi ko na kamfani na su Dangote, mu talaka mu ake sawa, saboda duk abu ne wanda ya shafi na wahala. Amma za ka ga idan aikin gwamnati ne wanda ya zaɓi za a zamna ofis, to za ka ga talakawa kwata-kwata ba su samu, ba a sa 'ya'yanmu, za ka ga su ya su ya su su suke wannan. In mulki ne za a fito mutum ya zama shugaba, za ka ga ya su ya su ne masu kuɗi suke sa 'yan uwansu. Mu talakawa kwata-kwata irin wannan aikin ba a samu. Mu za ga duk wani aiki da ya shafi na wahala ko wani aiki wanda yanzu in ka je kai wannan aikin zaka iya rasa rayuwarka, to shi ake sa talakawa. Yanzu za ga in 'yan sanda ne talakawa ne, in sojoji ne talakawa ne, in kwastan ne talakawa ne. Haka zaka dinga gani duk da irin wannan aiki wanda ake gani aiki ne mai haɗari, to za ga talaka ake sawa. In kuma kaga an sa ɗan masu kuɗi, to za ka ga lallai babban aiki ne a aikin. Yanzu kamar misali shugaban sojoji na ƙasa, ba za a ɗauko ɗan talaka a sa shi ba. Mafi yawanci sai abin da ya shafi lalle ɗan masu kuɗi ko kuma wani babban ɗan siyasa, ire-iren wannan za a ɗauko a sa. Yana da matuƙar wahala kai ɗan talaka ka kai wannan gurin. Kuma kadara ko da ce a kai talaka farkon aikinka ka yi abin da ya kamata a kai wancan matsayin, saboda adawa da wani san rai ba za a kai ka wannan matsayin ba. Abin da ke faruwa kenan. Kuma ko da wani lokaci babban abin da muke gaya ma talakawa, ba wani abu ya jefa wannan matsalar ba, haɗin kai ne da ba mu da shi. Mun sa sarri a cikin rayuwarmu, lallai shi cuce mu. Domin kamar yadda ake cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, wannan magana gaskiya ne. Yadda duk duniya talakawa suka fi masu kuɗi yawa, inda talakawa sun haɗa kansu, to ba za mu shiga wannan matsalar da muka shiga ciki ba. Amma yanzu ku duba ku gani, Wannan matsalar da muke fama da ita a arewacin Najeriya na rashin tsaro, wai yanzu a haka kana kallo ga wasu sun tafi Abuja, musamman 'yan fina-finan Hausa, sun nuna cewa lallai arewa ana cikin tsaro, lafiya kalau, babu wata matsala. Wanda kana kallo yanzu ma kana fa da jami'an tsaro suna gadin ka, akwai hanyar da in ka bi, na rantsi da Allah, dan jami'an tsaro ko 10 ko 20 ne suke gadin ka, wallahi za a kashe ka da su gaba ɗaya, a yi garkuwa da wanda ba su mutu ba, a tafi da su daji. Kuma kowa san haka, domin ko general ɗin sojan nan duk da baya kan aikinsa, ku kun san bai zai taɓa tafiya empty shi kaɗai ba jami'an tsaro ba, tunda mutumin wanda ya kai a Najeriya yana magana da yawun sojoji a ƙasar nan, kuma ko ga an kama shi haka, kun san an fi ƙarfin jami'an tsaron da ke gada sa ne aka tafi da shi. Wanda muna ji muna gani, ba san mu ba, wannan bawan Allah haka ya zo mutu a hannun 'yan ta'addan nan. Sai daga baya bayan nan ne da ake cewa an ceto matarsa, wanda kuma duk da haka da sojoji suka, kuna gani wasu ba su ji daɗin hakan ba, kuma ana ganin ba a yaba musu ba. Saboda menene? Ya kamata a ce tun kafin su kashe wannan bawan Allah lalle aka samu aka ceto su, amma ba su ceto shi ba, a ƙarshe har sai da mutu. Don Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai.